العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau Juma'a 28 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijiran fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan rana ce mai matuƙar mahimmanci, domin ko ya dace da rana na Juma'a, kuma Juma'ar ƙarshe a wata mafi alkhairi, mafi daraja, sannan kuma yini na daren 29, wanda suna cikin dararraki da ake sa ran dacewa da Lailatul Qadr. Mawdu'in khutbar mu a yau shine ɗebe kewa ga mabukata. Haƙiƙa addinin Musulunci addini ne wanda yake dunkule da alkhairi, addini ne wanda yake kyansa ya kai ƙarshe wajen kyau, addini ne wanda ya kai ƙarshe wajen daɗi da samaha. Daga cikin samahar addinin Musulunci, ya sanya 'ya'yan Adam kodayaushe su dinga jin cewa su tsintsiya ne maɗaurinki ɗaya. Bayan da za a yi silin tsintsiya ƙwara ɗaya ya yi sharan kirki da ake so, dole sai sun haɗe, sannan za su iya aiwatar da abu na alkhairi. Da aka a kodayaushe yake wa ɗan Adam wasilci da ya dunga tuna wannan asali, ce ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai ƙwara ɗaya, shine ran Adam. Daga jikin Adam kuma Allah ya halicci matarsa Hawwa, sannan ya yaɗa zuri'ansu tsakanin waɗannan halittu ƙwara biyu, Adam da Hawwa. A kodayaushe Ƙur'ani na tunatar da mu wannan asali don mu zama kodayaushe a dunkule waje matsintsiya maɗaurinki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala yana mana wasiyya da mafi girman wasiyya. Mafi girman wasiyya da Allah ya yi shine cewa a bauta masa shi kaɗai, kada haɗa shi da wani cikin tarayyarsa, domin nuna girma na wasiyyan kasancewan ‘ya'yan Adam a dunkule waje guda, su dinga jin cewa su tare suke, a tare kuma za su rayu. Idan ba haka ba, ba yadda za a samu ainihin sakamako da natijan da ake so gare su. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Ku bauta wa Allah shi kadai, kada ku haɗa shi da wani cikin bauta, sannan iyayenku biyu ku kyautata musu, sannan wa bidhil qurba, danginku na kusa ku kyautata musu, ku shigar da farin ciki cikin zukatansu, wal jari dhil qurba, haka nan makwabci na kusa, sannan haka nan makwabci na nesa, haka nan bayi, haka nan matafiya, haka nan masu buƙata, ku taimaka musu. Wannan na nuna irin wasiyya da addinin Musulunci ke yi akan cusa farin ciki cikin zukatan ƴan uwa. Daga cikin wasiyyan da Alƙur'ani yayi mana, Allah yana cewa ku yi taimakekeniya akan bin Allah, akan kyautatawa, wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa. Ku yi taimakekeniya da junanku a bisa kyautatawa, bisa shigar da jin daɗi cikin zukatan ƴan uwanku, sannan ku yi ƙoƙarin nesantar da juna, yi wa juna wa'azi da nesantan abinki, shine ma'anan alal birri wattaqwa. Wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya akan saba wa Allah ko zalunci. Addinin Musulunci yana nuna mana irin falala da daraja da mafi girman matsayi da waɗanda suke masu kyautata wa junansu suke samu, musamman waɗanda suke shigar da farin ciki ga zukatan mabukata a lokacin da suka fi tsananin bukatuwa. Allah yana cewa wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyar da abinci bisa tsananin sonsa, suna son abin, amma suna ciyar da mabukata, suna kula da marayu.
Miskinan, suna taimakawa ainihin mabukata, wa yatiman, da marayu, wa asira, balma har da fursunonin yaƙi, har da waɗanda aka kama su, wanda a nan Imamu Tabari yana cewa abin mamaki Allah ya ce wa asira, wanda galiban asir zaka samu mushriki ne aka kama shi a fagen yaƙi, amma Allah na umarni da cewa a kyautata masa. Bal ya yabi masu kyautata wa irin waɗannan mutane, ya ce wa yut'imuna at'ama. Wannan magana an zo da shi ne a ma'aradul mai siyaqil madhil mahad, tsantsan yabo da tsantsan koda mutane don a nuna irin manzila da alkhairin da suka samu. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi Allah. Ɗabi'ar su suna cewa muna ciyar da ku ne, muna ba da wannan dukiyar ne liwajhi Allah, saboda Allah shi kadai, ba don a yaba mana ba, ba don a ce mun fi ba da kyauta ba, a'a, don kawai Allah ya ce a yi. Miskinan wa ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba ma neman wani taimako daga gare ku, ba ma neman wani yabo, ba ma neman wani sakamako, bal muna nema ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Menene buƙatar su? Buƙatar su Allah ya kare su daga musiba, daga tashin hankali ranar tashin alkiyama. Don haka ne Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa sai Allah ya karɓi buƙatunsu ya kuma datar da su da mafi girman manzila, mafi darajar matsayi da mutum ke nema a lahira. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, suna cewa innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Sai me ya faru? Allah ya ce fa waqahumullahu sharra dhalika al-yawm, sai muka kare su daga musiba da sharri da bala'in wannan rana da suke neman tsari. Walaqahum nadratan wa surura, sannan Allah ya hada su da wani irin jin daɗi da kuma haske annuri a cikin fiskansu. Tun daga nan duniya Allah ya sanya musu jin daɗi, sannan ranar tashin alkiyama suka samu manzila mafi girma. Walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari. Dan haka ne Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa idan mutumin da kaje ka same shi ka bashi wani abu ka kyautata masa ba tare da ya roƙe ka ba, to lalle wannan shine haƙiƙanin karamci da ake buƙata. Amma in ka jira mutum ya zo ya roƙe ka ya ce don Allah a taimaka min da kaza, to wannan ka bashi ne sakamakon me zubar da mutuncinsa da ya yi a gabanka har ya zo ya buɗe baki ya roƙa. Ɗan uwa masu albarka, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Jarir bin Abdullah al-Bujali ko al-Bajali yana cewa mun kasance muna zaune a majalisar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tsakiyar rana, sai ga wasu mutane suka shigo hufatan ura, sun zo babu takalma, kuma ga sunan kama da waɗanda suke tsirara, saboda tufafin da suka sa bai kare jikinsu kamar yadda ya kamata ba. Yana cewa suna ɗauke da wani irin tufafi na fatun annimar, wato fatar damusa, ko kuma al'aba, ɗan abin da suka lulluɓe kamar irin fatar damusa. Suka zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna rataye da takobinsu. Manzon Allah ya ga tsananin da suke ciki, ya kalle su. Sunan sun zo wajen manzon Allah ne don su ce su ga sunan 'yan ƙabila kaza a shirye suke su taimaka wa addinin musulunci. Duk sanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke buƙatar su fita yaƙi, a shirye suke. Abin da ya kawo su kenan, ba sun zo neman taimako ba ne, amma manzon Allah yana ganin su hankalinsa ya tashi. Irin waɗannan mutane halin da suke ciki, amma sun iya ɗauko kansu su zo su kawo agaji wa addinin musulunci. Ina musulman suke? Musulmai ba su ga irin halin da waɗannan suke ciki ba. Fiskan manzon Allah nan da nan ya canza, hankalinsa ya tashi. Ya tashi ya miƙe shiga cikin gida, can sai ya fito ya umarci Bilal Ya kira sallah, Bilal ya kira sallah, aka tada iqama, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya wuce gaba yayi sallah. Bayan da ya gama sallah, sai ya musu khutba, yayi khutba a zaune nan kamar yadda ya saba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tunatar da su asali na insaniya, ya ce: "Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham." Ya tunatar da mu zumuncin da ke tsakaninmu a matsayinmu na ɗan adam. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Sannan ya janyo faɗin Allah madaukakin sarki: "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin." Ya tunatar da su tashin alkiyama, wani irin tanadi kuka yi a ce dan uwanka, makwabcinka ya kwana da yunwa, kuma kana da abin da zaka iya taimaka masa duk baka sani ba. Wannan ba ƙaramin musiba ba ne. Da haka manzon Allah ya tunatar da su ranar tashin alkiyama, ma qaddamat lighadin wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Sannan sai ya ci gaba sallallahu alaihi wasallam cikin irin hikimarsa yadda ya saba, bai ce ku ba da sadaka ba, sai ya faɗi falalan wani mutum, kai ka ce yana masala wani mutum ne, yake ce wani mutum ne tasaddaqa min dinari, ya ba da sadaka daga cikin dinarin da ya mallaka. Wani mutum ya ba da sadaka daga cikin dirhamin da ya mallaka. Wani mutum ya ba da sadaka daga cikin sutura da ya mallaka. Wani mutum ya ba da sadaka daga cikin sa'i na burri da ya mallaka, wato sa'i na alkama da yake tare da shi. Wani ya ba da ainihin, ya ba da wani ɓangare na sa'i, mudu na dabino da yake da shi. Manzo Allah ya dinga lissafa, ya dinga lissafa, har ya zo ƙarshen hadisin yana cewa: "Ittaqun nara walau bi shiqqi tamra." Dan haka ku ji tsoron wannan wutan da manzon Allah ya magana a kanta, cewa me kuka yi tanadi domin guje daga wannan bala'in da wannan musiba. Yake ce ku ji tsoron wutar jahannama, ko da ku da ɓalli ne ko ɓari na dabino. Ana zaune nan kawai sai wani mutum cikin Ansar ya fita daga cikin masallaci, nan da nan ya shiga gidansa, ya ɗauko wani ‘yar jaka mai nauyi a hannunsa. Jakan nan, rawin yana cewa kai ka ce ma kamar ya kasa ɗaukawa, bal ma sai ce ya ma gaza iya ɗaukan jakan, sai dai yana jansa da ƙyar da ƙyar. Ya zo ya ije gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin masallaci. Sahabbai suka ga abin da wannan mutumin ya yi, kowa shi ma ya tashi, wanda yake da shi nan ya zo ya jefa, wanda bai da shi ya shiga gida ya ɗebo abin da yake da shi aka tara gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Jarir bin Abdullah ya ce ina zaune a cikin masallacin nan na ga manya-manyan buhuhuna guda biyu, buhu guda ciki yake da abinci, buhu ɗaya kuma nau'i ne na kayayyaki da kuɗi kawai a tare a ciki. Yace nan da nan na ga fiskan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya cika da farin ciki, bal ka annahu mudhaba, kai ka ce kamar narkakken zinari ne aka zuba shi a tsakiyar rana, yana wani kyalli, yana walƙiya, yana haske, saboda tsananin farin cikin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shiga, domin abin da ya gani, abin da aka kyautata, aka yi ƙoƙarin mubadara da wannan ne. Manzon Allah ya cika khutbansa a ranar sai yake ce: "Man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha la yunqasu ko la yanqusu min ujurihim shay'un." Duk wanda ya ƙoƙarin aikata wata sunna, shine farkon wanda ya a wannan wajen a cikin musulunci, to lalle yana da ladan abin da yi, sannan yana da ladan duk wanda suka yi aikin. Kenan wannan bawan Allah al-Ansar da ya fara kawo sadaka, mutane suka gan shi, suka miƙe, suka yi ta kawowa, duk yana da ladan su baki ɗaya. ‘Yan uwa, ku dubi yadda ainihin alkhairi yake cikin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kowannen su za a bashi ladansa ba tare da an tauye masa komai ba. Haka nan manzon Allah ya ce: "Man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a," duk wanda ya kirkiri wata sunna a cikin musulunci mummuna, to lallai zai riski sakamakon wannan abin da ya aikata. Shi ma duk wanda suka yi aiki da irin abin da ya aikata mafi muni, yana da kwamishin, yana da mugun irin mummunar laifi da za a rubuta musu, shi ma za a rubuta masa ba tare da an rage wani abu cikin abubuwan da aka ba su ba. ‘Yan uwa masu albarka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa Cikin hadisin da Imam al-Bukhari ya ruwaito daga Abi Musa al-Ashari radiyallahu an, yana cewa al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyan, mu'mini da ɗan uwansa mu'mini kaman gini ne, yashuddu ba'dahu ba'da. Manzon Allah fa shabbaka baina asabi'i, sai manzon Allah ya hada waɗannan in yatsunsa kamar haka, ya matse su don ya nuna tsananin ainihin tsantsan haɗin kai da kusantan junan da ke tsakanin mu'minai. Wannan na nuna mana muwasa, wato ɗebe kewa ga bayin Allah, musamman a wannan lokacin ba ƙaramin mahimmanci ba ne da shi. Sai ku ne a wannan lokaci da muke ciki, al'umman wannan ƙasa, musamman ma jihar Kaduna, muna cikin jihohin da muke fuskantar ko muke wuce da mafi mafi wahalar lokaci da muka wuce da shi a cikin tarihi na wannan rayuwa, irin wahalhalu na rayuwa da ake fama da shi saboda matsalan tsaro da dama sun kasa iya fita, wanda alaƙoƙinsu, harkokinsu ya shafi gona ne, wasu ya shafi neman ice, wasu ya shafi kaza, amma ba za su iya zuwa ba kasuwanci a hanyar ƙauye da sauransu saboda wannan musiban da muke ciki. Da haka ya kamata a ce mun ƙoƙarin cusa farin ciki a cikinsu. A shekaran da aka yi fari a garin Madina, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bayan da aka gama sallar Idi, sai ya miƙe cikin kutubansa da yake yi. A cikin kutuban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana ce, cikin ku duk wanda ya layya bana, kada ya kuskura naman layyan nan ya wuce kwana 3 yana zaune a gidansa, ya tabbatar ya raba su ga mabukata, wato ya shigar da farin ciki cikin zukatan al'umma, saboda ana cikin tsanani, ana cikin buƙata. Sahabbai kowa duk wanda ya layya a lokacin nan ya rabar da namansa, ya rabar da duk abin da yake da shi. Suna zaune, shekara da ya kewayo sun ɗauka wannan sunna ce, haka za a ci gaba. Sai suka ce, ya Rasulallah, a naf'alu mithla ma fa'alna fil amil madi? Za mu ƙara yin abin da muka yi a shekaran da ya wuce ne? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, ku ci sannan ku aji, ku ci ku aji, ku rabar sannan kuma ku aji saura. Saboda a wucen shekarar na umurce ku ne saboda lokacin mutane na tsananin buƙatuwa, mutane suna buƙatan wanda zai ɗebe musu kewa. ‘Yan uwa masu albarka, mu sani lallai cusa farin ciki a cikin zuciyar mumini yana daga cikin mafi alkhairin aiki. Kamar yadda aka tambaye ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ayyul a'mali afdal, wasu ayyuka ne suka fi kyau, wasu ayyuka ne suka fi daraja? Yace shine shigar da farin ciki cikin zuciyar mumini, ka cusa masa farin ciki. Sayyidina Umar cikin ruwayan da yayi yake cewa shine ma'ana ka yi ƙoƙarin miƙewa ka biya masa basussukan da suke kansa, suke neman su karya shi, sun hana shi zuwa masallaci, sun hana shi fita inda zai fita don ne saboda tarin bashi da ke kansa, ko kuma ka biya masa bukatunsa na yau da gobe, ko kuma ka ciyar da shi wani khubus, abinci. ‘Yan uwa masu albarka, marayu a wannan lokacin, mabukata suna da ɗumbin yawa, suna nan ‘ya'yansu babu suturan da za su yi sallah da shi, ko kuma kun ɗinka biyar, kun ɗinka uku, kun ɗinka kaza. Alhamdulillah, an samu wurare daban-daban, masallatai daban-daban sun yi iya ƙoƙari, amma kar ku manta cewa akwai marayu da dama, akwai mabukata da dama waɗanda waɗannan masallatan ba su san su ba. Ku da kuke angonku kun fi kowa sanin irin waɗannan mutane. Ya kamata ku gaggauta ku yi ƙoƙarin cusa farin ciki a cikin zukatansu domin tabbatar da wannan ma'ana da tabbatar da wannan mafhumi. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya farbanta muku fitar da zakatul fitr don ku fitar da zakka ya zama tsarki gare ku ga ainihin dukkan wasu naƙasu da aka samu cikin azuminku, sannan kuma ya zama tu'matan lil masakin, ya zama abin ciyarwa ne ga miskinai, kamar yadda ya tabbata hadisin Ibn Abbas yake ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zakatal fitr tuhratan lis-sa'imi min ar-rafas, min al-laghwi war-rafas, wa tu'matan lil masakin. Tsarkakewa ne ga mumini, ga mai azumi, min ar-rafas, daga wasu yasassun maganganu da yayi, da lahu da wargi da aka samu cikin azumin sa, sannan kuma tu'matan lil masakina, sannan ciyarwa ne ga miskinai. Ɗan uwa masu albarka, lallai a wannan lokaci da ya rage mana kwana 2 ko 3, kwana 2 mu fita, yau mana 28, gobe 29, in an ce za a kai 30, to shine zai za mu ce muna da kwana 2 zuwa 3 daga yau za mu kammala wannan ibada, wanda a ranar yara sukan fito cikin ainihin kwalliya, cikin kyawawan tufafi, suna kallon junansu. Kar ku manta irin waɗannan miskinan ko irin waɗannan marayu, idan suka ga wani ya fito Su suna cikin kaya mai ƙazanta, tsofaffin kaya, hankalinsu na tashi. Hankalinsu na tashi matuƙa, sukan tuna iyayensu. Da babana na nan, lalle da an ɗinka min rigan sallah. Da kaza na nan, da an min kaza. ‘Yan uwa, ku yi ƙoƙarin cusa farin ciki cikin zukatan waɗannan bayin Allah. Kar ku yadda a ce sun fito suna cikin damuwa. Ibn Mas'udin radiyallahu anhu yana cewa za a tayar da mutane ranar tashin alkiyama mafi tsananin ko mafi ainihin mafi wuntun abiyan da suka kasance, wato za a tayar da su tsirara, haihuwar uwarsu, babu komai tare da su. Sannan haka nan za a tayar da su mafi tsananin kishi, cikin tsananin buƙatuwar kishi. Sannan za a tayar da su ranar tashin alkiyama a cikin tsananin buƙatuwar taimakon juna. Yake ce, man kasa lillah, duk wanda ya tufatar da wani don Allah, to shi ma Allah zai tufatar da shi ranar tashin alkiyama. Wanda ya ciyar da wani don Allah, Allah zai ciyar da shi ranar tashin alkiyama. Wanda ya shayar da wani don Allah, shi ma Allah zai shayar da shi a ranar da ake tsananin musibar rana. Ga rana nan dab da kawunan bayi, tsanani ya kai tsanani, musiba ya kai musiba. Wanda ya don Allah, to Allah zai sanya shi cikin ƙarƙashin inuwarsa, zai shayar da shi daga ainihin mafi alkhairin tekun da ke wajensa subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa masu albarka, mu gaggawa zuwa ga aikata alkhairi. Muhammad bin al-Munkadir ana tambayarsa, wani abu ne yafi baka sha'awa a rayuwa? Yace mafi alkhairin abin da yafi bani sha'awa, yafi sanya ni, yafi burge ni, yafi sanya ni cikin jin daɗi, shine a ce ni in ganni na zan sanadiyan biyan buƙatar wani mabuƙaci, a can yi gaggawan biya masa buƙatarsa. Al-Hasan al-Basri rahimahullah yana cewa, wallahi da in miƙe in cusa farin ciki a zuciyar wani, in je in biya masa buƙatunsa, ya fi min alkhairi in samu dama in yi wata 2 cikin masallaci ina itikafi. Ya tabbata daga Ibnu Abbas radiyallahu an, shi ma yana cewa ya fi da gaggawa yayi sa'ayi ya je biya wa wani buƙatarsa mumini, Allah ya kwaranye wannan buƙatar, ya fi masa alkhairi da ya itikafi a masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na tsawon wata guda. ‘Yan uwa masu albarka, fitanku cikin dare, cikin duhu, cikin sirri, ku nemi waɗannan mabukata ku ba su ba tare da an sani ba, wallahi shine mafi alkhairi gare ku. Wannan hanya ne, tsani ne na ɗebe muku da yaye muku dukkan wani baƙin cikin duniya da na lahira. Ya tabbata cikin hadisin Imam Bukhari da Muslim, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne, ba zai zalunce shi ba, kuma ba zai miƙa shi zuwa ga inda za a zalunce shi ba. Man kana fi hajati akhi kana Allahu fi hajati. Duk wanda ya shiga cikin bukatan ɗan uwansa, to lalle Allah zai shiga cikin bukatunsa ya biya masa. Duk kuma wanda ya yaye wa mumini bakin cikin duniya, Allah zai yaye masa bakin cikin duniya da na lahira. ‘Yan uwa masu albarka, wannan ranaku naku ranaku ne masu albarka, don haka mai mubadara, mai gaggawa, mu cusa farin ciki cikin bayin Allah, cikin mabukata. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin bishara da ya mana yana cewa ni da masu kula da marayu kamar haka ne cikin gidan aljanna. Ya buɗe wannan ainihin yatsan yatsansa na tsakiya da wannan ɗan nuni as-sababa, ya nuna tsananin kusanci na wanda yake tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mutumin da ke kyautata wa maraya. Don haka ne Ibn Battal a sharhin Fathul Bari yana cewa rahimahullah, lallai ya dace ga duk wanda ya ji wannan hadisin da manzon Allah ke ce ana wa kafilul yatimi ka hataini. Duk wanda ya ji wannan hadisin ya kamata a ce ya yi gaggawa, ya sami kusanci, ya samu matsayinsa dab da matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, domin babu wani matsayi da ake nema mafi a'la, mafi kololuwa a alqiyama fiye da matsayi na annabawa, kamar yadda Allah yake ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. A'la al-anbiya'i wa afdalul mursalina Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Shine fiyayyansu, shine mafi daraja, shine mafi ɗaukaka a ce ga kaga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi mafhumi ne, kinaya an shiddatil qurbi bi manzilatika ma'a manzilati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Zaka bar wannan garaɓasar, ya kamata a ce sanda ka fara azumi cikin ni'ima, cikin alkhairi, A ce ka cike shi da ayyukan alkhairi. Mafi aikin alkhairi mafi girma da zaka cike da shi, ɗan uwa, shine cusa farin ciki cikin zukatan mabukata. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka mafi ɗaukaka, ka sanya mu cikin waɗanda suka dace da alkhairan wannan wata. Ya Allah, ka sanya mu cikin waɗanda ka ‘yantar da su cikin wannan wata. Ya Allah, sauran kwanakin da ya rage ka datar da mu da ayyukan alkhairi a cikinsa. Babban limamin wannan masallaci da bai da lafiya, ya Allah, muna tawassuli da wannan tsayuwar mu a wannan mimbari da haɗuwar mu a wannan masallaci da manyan malaman mu irin su Sheikh Ishaq Yunusa, irin su limamin masallacin Sultan Bello da sauransu, da kuma ƴan uwan musulmai da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, ka ba su lafiya. Ya Allah, ka ba su lafiya. Ya Allah, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa kakanninmu, ka gafarta wa danginmu musulmai da suka riga mu gidan gaskiya. Ya Allah, ka sanya Firdausul A'la makoma gare su da mu baki ɗaya. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، إن دين الإسلام دين جميل يحب الجمال، دين يحث أصحابه ويحث أهله على التعاون على البر والتقوى لا على الإثم والعدوان. فهي خير وصية أوصى بها الله سبحانه وتعالى أمة محمد، فقال: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. إن خير ما أوصى الله به المؤمنين من عباده بعد تقواه هو المواساة، المواساة بيننا، ومفهومه هو التراحم والتعاطف والتلاطف فيما بيننا، كما ثبت في حديث النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: مثل المؤمنين في تراحمهم وتعاطفهم وتوادهم وتعاطفهم وتراحمهم مثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. إخوة الإيمان، إن التراحم بيننا يعني معنى الأخوة الإيمانية الصادقة الحقيقية التي عبرها رسول الله عند هجرته إلى المدينة المنورة، حيث آخى بين الأنصار والمهاجرين. فقد بينوا لنا حقيقة مفهوم قوله سبحانه: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. إن التراحم معاشر المؤمنين سبيل عظيم للحصول على رحمة الله سبحانه وتعالى، ولذلك قال: لعلكم ترحمون. فالأخوة الصادقة معناه أن تسعى في قضاء حاجة أخيه، أن تسعى للحفاظ عن أخيه ودفع الضر عنه، لا تتركه في الهم ولا في الغم ولا في مأساة وأنت في سعة وأنت في رغد من العيش، بل تسعى جاهدا أن تدخل السرور في قلبه. سئل الحبيب صلى الله عليه وسلم: أي الناس أحب إلى الله؟ قال: أنفعهم. وأي الأعمال أحب إلى الله عز وجل؟ قال: سرور تدخله على مسلم، أو تكشف عنه كربة، أو تقضي عنه دينا، أو تطعمه طعاما، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. إخوة الإيمان، سئل عمر بن الخطاب رضي الله عنه: أي الأعمال أفضل؟ قال: إدخال السرور على مؤمن، بمعنى أشبعت جوعته، أو كسوت عورته، أو قضيت حاجته. وثبت عن أبي هريرة أيضا رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الأعمال أن تدخل على أخيك المؤمن سرورا، أو تقضي عنه دينا، أو تطعمه خبزا. سئل الإمام مالك رحمه الله: أي الأعمال تحب؟ فقال: إدخال السرور على المسلمين، وأنا نذرت نفسي، وأنا نذرت نفسي أي قدمت نفسي أفرج كربات المسلمين. من أعظم السرور معاشر الأحبة أن نكسي الملابس الجديدة لإخواننا في هذه الأيام المباركة حتى يشاركنا في يوم العيد. نتعاون جميعا ونشارك الفرحة والبهجة والسرور، ونفرح بعيدنا المبارك الذي فرضه الله سبحانه وتعالى لنا. ثبت عن أبي هريرة فيما رواه الترمذي وغيره، وثبت عنه أيضا، وقد رواه الإمام البخاري ومسلم أيضا عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله، وأحسبه قال: وكالقائم لا يفتر وكالصائم الذي لا يفطر. إخوة الإيمان، إن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحث أصحابه على المواساة ويرغبهم ويحبذهم، بل يذكرهم بقوله سبحانه وتعالى عن شأن أولئك النفر أو أولئك الناس الذين أطعموا الطعام يتيما وأسيرا حبا في الله سبحانه وتعالى، ورجاء أن يدفع عنهم شر يوم القيامة وأن يدخلهم فردوس الأعلى. فقال: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا، إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا، فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا، وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. ثبت فيما رواه الإمام مسلم بسنده عن جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه أنه قال: كنا في صدر النهار عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجاء قوم عراة حفاة متحابي النمار أو العباء مقلد السيوف، فتعمر وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم فخرج ثم دخل، فأمر بلال فأذن ثم أقام فصلى بالناس، ثم خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم قائلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها، إلى آخر الآية. وقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله، إلى آخر الآية. ثم بدأ صلى الله عليه وسلم يقول، يثني على رجل يصور للناس صورة خياليا لمعنى مفهوم المواساة، لمفهوم التراحم والتعاطف. فقال: رجل تصدق من درهمه، من ديناره، من درهمه، من ثوبه، من صاع بره، من صاع تمره، إلى أن قال: اتقوا النار ولو بشق تمرة. فإذا برجل من الأنصار يخرج من المسجد ويأتي بصرة كاد كفه تعجز عنها، بل عجزت، فوضعه أمام رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم تتابع الناس يأتون بصدقاتهم. يقول جرير بن عبد الله: حتى رأيت كومين من ثياب وطعام بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فرأيت وجه رسول الله يتهلل سرورا وفرحا كأنه مذهبا. إخوة الإيمان، اتقوا الله ولو بشق تمرة. اللهم ارزقنا تقواك في السر والعلن. اللهم اغفر لنا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، اتقوا الله حق تقاته، وسارعوا في مواساة إخوانكم، وأدخلوا السرور في قلوبهم، واجعلوا خير أعمالكم خواتمه، فإن خير ما تختمون به هذه الأيام المتبقية هو إدخال السرور في قلوب المؤمنين. فسارعوا وبادروا بإخراج زكاتكم، فقد ذهب جمهور العلماء إلى أنه يجوز إخراج زكاة الفطر قبل يوم العيد بيومين أو يوم واحد، ذلك لندخل السرور ونسهل الأمور ونزيل الهم والغم في قلوب الفقراء والمساكين.
بادروا وسارعوا وأخرجوا زكاتكم وقدموها إلى المحتاجين. فقد فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من شعير أو صاعا من تمر على الحر والعبد والذكر والأنثى والصغير والكبير. فبادروا وسارعوا وأخرجوا زكاتكم. وقد مدح رسول الله صلى الله عليه وسلم الأشعريين لأنهم كانوا خير نموذج وخير مثال واقعي على الأرض في المواساة وفي التعاطف والتراحم. كان من دأبهم وشأنهم وديدنهم أنهم إذا أرملوا، معنى الأرملوا هنا أي خرجوا للغزو، أو قل طعام عيالهم، جمعوا ما عندهم في ثوب واحد واقتسموه فيما بينهم في إناء واحد بالسوية. فلذلك مدحهم الرسول صلى الله عليه وسلم وقال: فهم مني وأنا منهم. ما أجملها وما أعظمها من منقبة أن يكون رسول الله منك وأنت منه بمنزلة ومكانة. اللهم ارزقنا قرب الحبيب صلى الله عليه وسلم. ومن الوسائل والطرق لقرب إلى الحبيب صلى الله عليه وسلم مواساة الأيتام ومسح رؤوسهم وإدخال السرور في قلوبهم. فقد ثبت عنه صلى الله عليه وسلم من حديث السهل الساعدي الذي رواه الإمام البخاري أنه قال: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. يقول ابن بطال: حق لمن سمع هذا الحديث أن يسعى سعيا حثيثا ليختار أو ليجد منزلته بقرب رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأنه ليس هناك منزلة أفضل وأعظم وأكبر يوم القيامة من منزلة رسول الله. إخوة الإيمان، توبوا إلى الله وأكثروا من ذكره وصلوا على الحبيب صلى الله عليه وسلم، عسى الله أن يتقبل جميع طاعاتنا. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم تقبل جميع طاعاتنا واجعلنا من عتقائك من النار. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اغفر اللهم لأمواتنا. اللهم اغفر لآبائنا، واغفر لأجدادنا، واغفر لأمهاتنا، واغفر لعلمائنا، واغفر لجميع موتى المسلمين، واجعل الفردوس الأعلى مثوانا ومثواهم جميعا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. أعنا على تربية أنفسنا وتربية أولادنا. احفظنا واحفظ أولادنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. احفظنا واحفظ أولادنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. عباد الله، إن الله يأمركم بما بدأ به نفسه وثنى به ملائكته. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.